الحمد لله الذي قدم من شاء بفضله وأخر من شاء بعدله، القائل وقوله الحق: وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى أما يشركون. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى بالجزاء. أما بعد ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ainihin wato 23 ga watan Zulƙada, hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 21 ga watan biyar shekara 2025, a wannan masallaci na tunawa da Alhaji Muhammadu Inuwa mai Ingila, inda muke gabatar da a wannan unguwa ta Askwalaye a cikin wannan gari namu na Kaduna, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Ashifa bi Ta'arifi Huquqil Mustafa na shehun malami Alqadi Iyad, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, Allah ya masa rahama, inda muke tattauna abin da ya shafi haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A satin da ya wuce mun tsaya darasi na nawa? A kode 50, yau 58 ali 58. A satin da ya wuce mun fara tattauna matsalar abin da ya shafi wato wasu hadisai da ‘yan uwanmu ‘yan ɗariƙu galibi suke kafa hujja da su, wanda waɗannan hadisan ba su inganta ba ta fuskar isnadi. Kuma babu wani malami da ya taɓa faɗa a duniya cewa duk maganar da aka faɗe ta, aka ce annabi ya faɗe ta, sai ta zama ta tabbata cewa an faɗa ɗin. Wannan shine dalilin da yasa aka samar da hanyoyin da ake gane cewa abu ya tabbata a karɓa ko kada a karɓa. Wanda Ƙur'ani ya yi ishara zuwa ga wannan. Allah ta'ala shi ya nassanta wannan da kansa a Ƙur'ani cewa ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Wanda wannan suna daga cikin dalilan da malamai ke nuna cewa lallai idan mutum ya kawo labari, daga nan ne wasu suka ɗauki cewa wannan nassi ne manduki ne da ba shi da mafhumi, cewa idan mutum ya kawo labari sun yi la'akari da manduki, Allah ya ce fasiki, kenan in wani ya zo mana da labari in ba fasiki ba ne to bai buƙatar sai mun bincika. Wasu suka ce a'a, babu ruwanmu da mutumin kirki da wanda ba na kirki ba, duk wanda ya kawo labari in dai labarin yana da alaka da abin da zai tashi hankalin mutane ya kutsa mutuncin wani, to bai kamata ba kawai da ya zo ya faɗi magana a ɗauke ta, dole tana buƙatar sai an bincika ta tabbata ko bata tabbata ba. Shine Allah ya faɗi illa cewa an tusibu qauman bi jahala, saboda kada ku cuci mutane da rashin sani, wa tusbihu ala ma fa'altum nadim. Wannan yasa bincike ya nuna babu al'ummar da ta samu gata ta fuskar kula isnadi wajen addini kamar al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi yasa Annabi Sulaimanu Alhuda-huda ya bashi labari lokacin da ya je garin Saba, da ya dawo lokacin da ya bincika bai gan shi ba, ya ce masa a hattu bi ma lam tuhit bihi, ni na san abin da kai baka sani ba, na zo maka da labari tabbatacce daga garin Saba, saboda na je na ga wasu mata da mutanenta suna bauta mu wani abu wanda ba Allah ba. Da ya koro ya gama bashi labari, sai Annabi Sulaiman ya ce masa sadaqa sananzu a sadaqata am kunta min al-kadhib, yanzu labari ka zo da shi, to za mu tsaya za mu bincika za mu gani wannan labarin naka gaskiya ne ko ƙarya ne. Malamai suka ce saboda Kun ga dai tsuntsu ne ko? To Allah ya faɗi cewa wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Tunda al'ummomi ne misalin mu, yadda ake samun ha'inci a cikin mu, ana iya samun ha'inci a cikin su. Shine dalilin da yasa Annabi Sulaiman ya ce sananzuru a sadaqata am kunta min al-kadhibi naka izhab bi kitabi hada. Amma yanzu tare da bakin ciki mai tsanani, al'ummar da take da isnadi, al'ummar da Allah ya ɗora ta akan cewa wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf ada'u bi, idan suka ji wani labari na tsoro ko aminci sai su ɗauka su yada. Allah ya ce walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum, da za a mayar da abin zuwa ga annabi da waɗanda suka shugabanci abin, to da sai su sanar da su yadda yake. Yau ba wanda suka kai mu yaɗa jita-jita da rashin kan gado a wannan fannin. Kwanaki mai alfarma sarkin musulmi ya yi wata magana wanda mutane suka yi wa mata, da ya ce a harkar social media akwai 'yan ta'adda, sai wasu suka yi wa mai ca. Ko kun san ɗaukan labari wanda bai tabbata ba ka yaɗa yana da alaƙa da mutuncin wani, wannan wani nau'i ne na ta'addanci. Akan irin wannan labarin fa sai da Allah ya faɗa a garin Madina annabi yana da rai. Allah ya ce la illam yantahil munafiquna walladhina fi qulubihim mardun wal murjifuna fil Madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila. Allah ya ce mal'unina aina ma su kaga wal murjifuna fil Madina, wanda za su ɗauki labarin banda su yada a gari. Allah ya faɗi cewa wa'annan mutanen thumma la yujawirunaka fiha illa, Allah sai ya ce mal'unina tsinannu ne, aina ma suqifu ukhidhu wa qutilu taqtila. Abinda Allah subhanahu wataala ya dorawa annabi kenan fa. To da mai alfarma sarkin musulmi wannan magana ya ce akwai 'yan ta'adda a harkar social media, sai wasu suka yi masa ca. Abinda ya faɗa, in ka san baka cikin masu yaɗa labarin banza wanda yake da alaka da mutuncin wasu ko ka tayar da hankalin mutane ga ƙasa, to bai shafe ka ba. To dan me yayi magana wasu kawai abin suka tashi aka yi wuta, aka yi ta maganganun banza, aka yi ta zage-zage. Jiya a karatunmu na ɗan Fodiyo, kowa ya ga labaran da aka yi ɗauko aka yaɗa. Yanzu na kasa gane, yanzu ku duba ku gani fa, mu muna ƙoƙarin ya za a yi mu ceto al'umma ta zauna lafiya. Yanzu duk ɗan jihar Kaduna, in dai baka yi mana addu'a ba ka ci gaba da mana mugun fata, to kai baƙin azzalimi ne, kai ma kana cikin 'yan ta'adda. Tunda location ɗin da yake shine mafi haɗari a jihar Kaduna, ka je ka bincika, jami'an tsaro za su faɗa maka yanzu ya koma 0% a harkar ta'addanci. Tsakaninku da Allah, sharri muka kawo mutane ko alheri muka kawo? Da sharri muka kawo, daga sanda muke maganganun nan bala'in ya kamata a ce karuwa ya ba raguwa ya ba. To amma a haka wani zai zauna ya zage ka, ya tsine ma albarka, ya ce kai ma kana cikin 'yan ta'addan nan. Mu gane cewa fa mutane ko ba su da addini kafirai ne. Allah fa bai yadda mu ɗauki abin da ba nasu ba mu ɗora musu ba fa. Abin da suke da alaƙa da shi suna da alaƙa da shi. In ba su da alaƙa da abu, ba su da wa, ba su da alaƙa da shi. To yanzu yau har sai da ta kai an samu matsalolin da in an kalli wasu jirage da suka tashi na aikin hajji bana, akwai location ɗin da zaka ga jirgi ya tashi, kafin ya tashi sai a yi bidiyo, sai ka ga mafi yawancin mutanen da ke ciki Fulani ne. A iya yaƙinin wasu, wayannan wanda jirgi fa ya ɗauka duk bandit ne, da kuɗin satar mutane suka samu suka tafi wa aikin haji. Haka fa mutanenmu wasu ke yaɗa, wanda dama kowa ya sani tun Najeriya na zaune lafiya, in ka cire mutanen cikin gari wanda suke samun damar biyan kuɗin aikin hajji a ƙauyuka, da manoma da makiyaya ne. Ai shine dalilin da yasa muke so a zauna lafiya, kowa ya koma ya ci gaba da wa, ya ci gaba da sabgarsa a harkar arziki. To yanzu inda ba a zaman lafiyar nan, yanzu damuna ta yi, dala in ba isa sancin ba an zauna lafiya, ka faɗa min ta ina ne noman zai yi. Amma yanzu Birnin Gwari da ariyar Kaduna, gurare da yawa da aka zauna lafiya, da Allah bana noma zai yi ko ba zai yi ba? Kaga zai yi. So a ce an samu Allah ya saukar da damuna mai albarka, al'umma ti noma, su makiyayan su je su yi harkar su, Ci gaba ne ga jiha ko ci baya ne ga jiha? To sai na zo na yi magana, kwatsam ana zaune, na san duk kun ga wa'annan labarurrukan da aka zo aka yada. Sai aka je aka ɗauko bidiyon wata mata da mahaifiyarta, sai aka kara, sai aka ce matar Ado Aleru ce. Jiya na yi magana a gurin karatu, na ce muƙaddara ma matarsa ce, muƙaddara mamarsa ce, da dokar Allah da dokar ƙasa, a ina aka ce a hukunta wani da laifin wani? Babu. So ballantana ma ba haka ba ne. Ita waccan matar yanzu masu bincike sun je sun binciko har inda take a Saudiya yanzu, sai da aka je an same ta, mazauniyar Saudiya ce, yanzu ta kai shekara 8 a Saudiya da mijinta. Sai ta zo ta ɗauko mahaifiyarta tana Najeriya, sai ta kai ta aikin umara. Tana zaune a can a Saudiya da mamar ta je umara, kuma bidiyon ba ma yanzu ta yi shi ba fa. A harami suna zaune, sai ta yi irin selfish ɗin nan na bidiyo, ga ta ga mamata. To wannan kawai sai wasu suka ɗauko bidiyon daga baya, sai suka haɗa, sai suka ce wannan matar matar Ado Aleru ce, wannan kuma to maman Ado Aleru ce. Yanzu wannan abin ya sa wasu sai da suka tashi suka ji har inda matan nan take fa, ga mijinta, ga ta, ga yadda abin ya faru. Amma ku duba ku ga yadda muka zama lokacin da labarin nan ya fita, cewa ma ƙarya ne, a tsaya a bincika ma, wanda ya ce ƙarya ne ɗan ta'adda ne, mai yaɗa labarin shi ba ɗan ta'adda ba ne. Abin mamaki, sai ga manya-manyan gidajen jaridu wanda ba ka yi tsammani ba a ƙasar nan sun ɗauki labarin nan suna ta yaɗawa. Wannan abin baƙin ciki ne ga al'ummar da take da aya a Ƙur'ani cewa ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun mai binaba'in fatabayyanu, amma kuma su ne wanda in an zo da labari kama ce a yi haƙuri jama'a kafin a yi hukunci a binciki labarin nan, wani sai ce to wai kai ma wai cewa a bincika wai goyon bayan ɓanna kake. Amma shi da ya ɗauki labari yana da alaƙa da mutuncin wani ya yaɗa, wannan shi ba ta'addanci ba ne. Shi yasa dalili na farko daga cikin dalilai labarin nan yana fita, bayan abin da nake da shi na ilimi na ce ƙarya ne, saboda jama'a mu ji tsoron Allah, mu dinga yi wa hukumominmu ainihin wato adalci. An gane? Yanzu idan haka ne, daga cikin 'yan bindiga mafi suna a Najeriya gabaki ɗaya akwai Turji. A yaushe ne yana hawa social media ko bai? Ka taɓa ganin ya ɗauko matarsa da mamarsa yana nuna wa duniya? To yaushe jami'an tsaro suka yi lalace wadda a Najeriya irin Ado Aleru da aka sa ana neman shi wanted ya fito ya bidiyo da matar shi a TikTok, yayi dawa da mahaifiyar shi, har ya zo ya biya mata kuɗin aikin hajji? Duk wanda ya san yadda ake aikin hajji a biya da yadda ake sikirinin kafin ka bar ƙasar nan, a ce gabaki ɗaya kakaf duk jami'an tsaron ƙasar nan musulminsu, tun da galibi ban ce maka a airport ba a samun wanda ba musulmi ba a munasabar, amma ka san in munasabar ta zo galibin wanda suke da alaka da aikin hajji musulmi ne. Amma jama'a, saboda ku gane, wani lokaci ko amfani da hankali ba ma yi. Sannan a ce wai duk tarin tirin jami'an tsaron nan da ake da su, da 'yan sanda CID, da hukumar tsaro ta farin kaya ta DSS, da duk wani jami'in tsaro, wai duk Najeriya nan har ya fito da su ya zo ya biya musu aikin hajji, yana yin bidiyo da su a TikTok, ba a gane ba, wai sai da suka je Saudiya a Madina sannan jami'an tsaro a can suka gano. Da Allah, idan wannan ya tabbata, me ake so a nuna? Kaga gazawar jami'an tsaro totally. To wannan shine dalilin farko da yasa nace wannan labarin ƙarya ne, ban yadda ba. Su kuma mutanen mu na Najeriya yana ciki shine kullum ƙasan nan ba ma mata fatan alheri. Rashin fatan alherin ne yasa za a ce irin wannan matsalar duk tarin tirin jami'an tsaron Najeriya su kasa gano ta, sai an tafi ina? Sai an je Saudiya, sannan daga can hukumomi sannan za su gano wannan matsalar. Amma a nan Gabaki ɗaya a ce an kasa ganowa. Wallahi tallahi, kyautata zaton da nake yi, in kana da hujja kai magana, amma kyautata zaton da nake tun a farko labarin yana fita na ce ƙarya ne. So da wallahi ba zai yi a yanzu ai akwai wanda bai kai ma Ado Alerin shahara ba da aka ce an kama Abuja. An kama ko ba kama ba? An kama. Saboda haka wannan shine abu na farko. Da haka mu da muke al'ummar musulmi, muke da wannan ayar da Allah ya ce mana in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Wala mu ya kamata mu fi kowa taka tsantsan wajen idan an kawo labari, kar mu yi saurin ɗaukar shi mu yi mu yaɗa, mu yi ƙoƙarin mu bincika abu ya tabbata ko bai tabbata ba. In ka je ka kutsa ma yaɗa labari yana da alaƙa da mutuncin wani, wallahi yana da matsala. To shi kuma wani lokaci mummunan labari yana da matsalar da ko mutumin kirki ne ya mai tasiri. Shi yasa kaga da aka ƙirƙiri labarin ƙarya matar manzon Allah ta yi zina, sai da aka yi wata ɗaya Madina ta rikice, har sai da Allah fa ya saukar da ayoyi guda 18 a jere yana barrantar da ita, yana cewa ƙarya ne abin da aka jingina mata aka ce ta yi, ƙarya ne ba ta yi ba. Da haka ina kira zuwa ga al'ummar mu musulmi su ji tsoron Allah. Irin waɗannan labaran a daina ɗaukar su ana ainihin wato yaɗawa ba tare da tantance su ba da kuma tabbatar da su. Na biyu, al'ummar ƙasar nan musamman wanda suke rayuwa a nan, ya kamata su mu fahimci cewa wato akwai waɗanda muke da bambanci da su ta fuskar yanki da addini. Tsakaninmu da Allah, idan ka dai san har duniya ta tashi rigimar kudu da arewa ba za a daina ta ba. Haka ne? Haka ne? Kuma duk lokacin da wanda ke can, in dai ba addini kuka haɗa ba kuma ya fahimci addini, idan matsalar nan ta taso ya samu dama, can zai dafawa ko nan? Can zai dafawa. Wannan fa shine dalilin farko lokacin da Dr. Ahmad ya fara shiga daji da niyyar a gyara matsalar nan. Su mutanen kudanci sun gano cewa daga ciki ma dama arewa ba ta zaune lafiya, to si riba ne gare su. Dan akwai abin da ba zai yiwu ba a nan sai a ina? Sai a can. Yanzu in an tashi kafa kamfanoni da waye da waye, da Allah a arewa ake kafa ko a can? Eh? To shi yasa yana fara maganar yadda za a yi a kawo ƙarshen matsalar nan da suka gano, ku je ku koma back a baya, wanda suka fara faɗa da Dr. Ahmad jaridun kudancin Najeriya ne. Su suka fara fitowa. Daga nan mutanenmu mahaukata marasa kan gado daga arewa sai suka fito, sai suka kama wa mutanen kudanci. Sai kuma matsala ta faru, kullum ku dawo kuna kuka kuna cewa an dannewa, an danne arewa, bayan in matsala ta taso ba kwa kallon menene aƙibar matsalar. Ɗaya kenan. Na biyu, bayan waɗanda muke da bambanci da su ta fuskar yanki, wanda kai ka san har duniya ta tashi sai dai kawai idan Allah ya so ku da alheri wannan daban, amma ba za su taɓa son ku da alheri yankin ku ya ci gaba ba da al'ummar ku ta ci gaba. To sannan na biyu, akwai wanda muke da bambanci da su ta fuskar addini. Yanzu wannan abin da ya faru tsakaninmu da Allah, ci gaba ne ga addinin musulunci ko illa ne ga addinin musulunci? Eh? Saboda abin da fa jaridun kudanci suka ɗauka suka yi ta yaɗawa, ka duba fa matan nan ko turanci ba ta ji, amma irin wannan labarin sensitive ɗin da ya kamata a ce manyan gidan jaridu, ai mafi ƙaranci akwai hukumar alhazai a can, ita ce National Hajj Commission ko, da wannan labarin ƙiɓilla kafin a buga, ai tana da haƙƙi a tuntuɓe ta ga wani abu ya faru, ita ta ba da feedback menene gaskiyar abu, amma ba a yi ba. To in ya tabbata haka ne, ku je ku duba ku gani yadda suka ɗauki abin suka yi ta yaɗawa, to abin zai koma zuwa ga musulunci da addinin musulunci, kuma ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci guda nawa? Guda biyar. Saboda dole zai bayi zuwa ga ci an yadda cewa to akwai diyar da aka yi da ita kanta hukumar da hukumomi ana da alaƙa da ɗaurewa gindi ta'addancin da ba ma a iya kama ɗan ta'adda a nan sai ya tsallakawa, sai ya tsallaka can, sannan hukumomi ke iya ainihin wato kama shi.
Da haka kiran da nake yi zuwa ga mutanenmu, ka duba ka gani dala da wannan hukumar, shugaban hukumar ya zo na yanzu, alkhairai nawa yayi da sunan gyare-gyare ga ita hukumar alhazai din? Kun ga jaridun kudanci na bugawa? Amma wannan abun da yake sharri ne, za ku ga waɗanda suke fudin sahun farko wajen yaɗawa yaɗa abin, za ka ga jaridun kudanci suna daga ciki wanda suka ɗauki abin suka yaɗa a farko-farko wajen yaɗa irin waɗannan matsalolin da aka ɗauka aka yaɗa a yanzu. Da haka kiran da muke yi, misalai na labarai na ƙarya waɗanda kawai za a ƙirƙira a yaɗa suna da yawa, ko a kwanan nan sun faru. Yau ana zaune a ce maka fadar shugaban ƙasa ta cire wasu ministoci, wani ne kuma zai ƙirƙiri labarin, sai an bi sai ka gane ƙarya ake, ba a yi ba. Ko maganar ganin wata bana, ai wasu ne suka ƙirƙiri labarin cewa mai alfarma ya ce wai bana azumi guda kaza za a yi. Ba ka haka yi ba? Sai da aka bibiyi labarin aka gane kwata-kwata ƙarya ne, bai faɗa ba, bai da alaƙa da wa. Dan Allah, in kana musulmi kaga wani labari, to ka daina sauri, musamman in yana da alaƙa da mutuncin wani. Tunda kun ga wannan matar yanzu, da ba dan da Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye ba, idan kashewa ne ana iya kashe ta nan take in anan ne. To daga nan ɓanna ta faru, sai bayan an kashe ta sannan sai a gano wanda aka jingina shi gare ta ba ta da wa, ba ta da alaƙa da shi. A daidai lokacin da ran ya tafi kuma ba za a iya dawo da wa ba, ba za a iya dawo da ran ba. Wannan shine dalilin da yasa Allah ya ce an tusibu qauman bi jahala fatusbihu ala ma fa'altum. Aka je ka saka hannu ka kirkiri labari, labarin ka idan yau aka kashe wani, ko kai ka zama kana cikin waɗanda suka sa hannun aka kashe wani, daga baya ta zo ta bayyana cewa abin da aka faɗa ƙarya ne. Kai akwai nadama da ya wuce wannan? Kana da hannu a kashe wani a labarin ƙarya, sannan ta zo ta bayyana cewa bai da alaƙa da abu, bai da shi. Wannan yana daga ciki. To saboda haka, a magana ta ƙarshe a wannan gaban, kiraye-kirayen da muka yi ta wa mutane, to sai ga wasu abubuwa suna ci gaba da bayyana wanda mu haƙƙi ne mu faɗa wa mutane. In an ƙi ji, kaga maganganun da nake faɗa a nan gurin da guraren karatu, na rantse muku da Allah, yadda Malam Jafar da Malam Albani suka bar duniya ake tuna maganganunsu, billahi lazi akwai maganganun da nake bayan ba ni ma sai an tuna su. Kuma ka je ka riƙe wayannan maganganun da muke faɗa muku yadda za a yi yankin nan da al'umman nan ta zauna lafiya. Wani yana ganin a'a, kaman wasu ake goya ma baya. Yanzu cikin maganganun da muka daɗe muna ta yi, yanzu ku saurari wayannan.
Eh, na shiga. Eh, na shiga bidiyo.
A zai Ali, ana ji haka?
Duk wanda yake da wani abu da zai iya tallafa mana shi a kuma Hausa, mun ɗauko hannu muna neman taimako.
Eh, a ina zuwa. Yanzu kun ga har an fara samun yanzu wasu sun fara kiraye-kiraye banda kafa ƙungiyoyi da sunan Hausawa. Kafa ƙungiya, idan ƴan Kano ne su kafa ƙungiya a Kaduna da sunan mazauna Kano, ai wannan ba illa bace a dokar ƙasa da dokar wa da dokar Allah ko? Amma zo nan garin Kaduna ƴan Kano su kafa ƙungiya da manufar cewa sai sun yaƙi ƴan Kaduna. Lalla an kafa fitina ko ba a kafa ba? To yanzu an fara samun wasu na kafa ƙungiyoyi da sunan Hausawa, kuma amfanin ita wannan ƙungiyar shine aikin da za ta yi daga ciki shine sai ta yaƙi abin da ya shafi wato al'ummar. Bari ku ji.
Ko ana so ko ba a so, Hausawa da Fulani sun zama abu ɗaya sakamakon makotaka da auratayya da kuma addini. Idan kuma akwai wani saɓani, tsakanin harshe da haƙori ma ana saɓawa.
Ai ana ji haka ko?
Kiraye-kirayen neman kafa ƙungiyar Hausawa zalla na samun tagomashi a ƙasar nan, musamman ma dai arewacin Najeriya inda nan ne matsugunin Hausawa da Fulani. Babu wani aibu ko kaɗan dan an kafa ƙungiyar Hausawa zalla.
Domin babu wata ƙabila a ƙasar nan da ba ta da wata ƙungiya da 'ya'yanta in ban da Hausawa. To amma inda gizon ke sakar shine irin munanan kalamai da ake jiyowa daga bakin masu jagorantar wannan tafiya shine babban tashin hankali da har ma wasu ke ganin kamar wata kutungwila ce aka kunno ta domin ƙara rura wutar rikici a wannan yanki na arewa wanda dama can yana fama da rikicin. Dama kuma ai yanki ne da rikicin ma ya tasan marubuta shi. Babban abin da masu wannan da'awa ke yi shine ƙoƙarin lallai sai sun raba Bahaushe da Bafulatani. Wato burinsu samar da dunkulalliyar ƙungiya ta Hausawa wacce babu ruwanta da Fulani, wacce ma ake ganin za ta iya kallon Bafulatani a matsayin autan fuka-fuki lalata abokin tashi a gun Hausawa. Idan mutum na bibiyar shafukan sada zumunta zai ci karo da irin waɗannan masu da'awar Hausa zalla, kuma irin kalaman wasu daga cikinsu kalamai ne na yunƙurin rura wutar rikici tsakanin kabilar Hausawa da kuma Fulani, wacce ta rigaya ta kulli tun ɗaruruwan shekaru. Idan dai ana maganar gaskiya sai a ce ai su ma Fulani suna da ƙungiyoyinsu na Fulani zalla har kusan guda 9. Kaga kenan sai a ce me illa dan Hausawa sun ce za su kafa tasu. Ko kaɗan wannan ba laifi ba ne, domin kafa ƙungiya yanci ne na mutum da kundin tsarin mulkin ƙasa ya bashi. Amma kafa ƙungiya da muguwar aniyar ƙin jinin wata ƙabilar da ya haɗa kalaman ƙoƙarin ƙwatar wani abu daga hannun wannan ƙabila irin wannan lokaci da muke ciki wata rigima ce da ka iya zama tushen rikicin ƙabilanci da babu shi. Domin zuri'ar Fulani da Hausawa sun gama zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya tun talitali. Kaga kenan ƙoƙarin raba su tamkar neman ganin bantan mai. Gaskiya ne cewar asalin ƙasar Hausa na Hausawa ne, domin galiban waɗanda suka fara zama a wannan filin daji ya zama gari Hausawa ne tammaye. Kuma Bahaushe ya karɓi musulunci tun ƙarni na 11 bayan zuwan Wangarawa. Amma daga bisani bayan musulunci ya shekara kusan 1000 a ƙasar Hausa sai aka haifi mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo. Domin ai shi kun san an haife shi ne a ƙarni na 19. Shi ne kuma ya jagoranci yaƙin jaddada addini tsakaninsa da sarakunan Hausa na wancan lokaci. A takai Fulani sun samu galaba sun kuma ƙwace mulkin ya koma hannunsu. Shi ne kuma suke yi har yanzu. To amma har yanzu fa masu wannan fafutuka na ganin cewar lallai sai wannan mulki da Fulani ke yi a ƙasar Hausa ya dawo hannunsu. Lamarin da mutane da dama ke cewar neman tayar da zaune tsaye. Shin a cikin ɗimbin matsalolin da ke damun arewacin ƙasar nan wanne ya kamata a ce an haɗa kai an tunkara? Ko matsalolin almajiranci da fatara ga kuma uwa uba rikice-rikicen ɗan ta'adda da ya tasan ma ɗaiɗaita wasu sassan yankin. Ni kam ina ganin maimakon hankoron haifar da ƙabilanci da ƙoƙarin nuna yatsa tsakanin ƙabilu, kamata ya Hausa da Fulanin da aka san su tare su ƙara haɗewa wajen tunkarar matsalolin ɓata garin cikinsu da suke satar mutane don neman fansa a daji da kuma 'yan daba masu kashe mutane da makamai a cikin gari suna ƙwace musu dukiyoyi. Hausawa na iya kafa ƙungiyarsu ba tare da sun rura wutar rikici ko nuna ƙin jinin Fulani ba, kamar yadda kowa ke iya kafawa. Me amfanin zage kwanci kan neman wata fafutuka da sunan ta'azzara ƙabilanci? Shin kun ma san irin mugayen kalaman da wata mata mai suna Kaltume da ake cewa jaruma ke yi da sunan neman yancin Hausawa daga hannun Fulani? Ko kaɗan babu mai hankalin da zai ji kalaman wannan baiwar Allah Kaltume ya kuma ce wannan magana ana yin ta ne ba tare da wata muguwar manakisa ba. Kamata ya yi ba ankara magana cewar wannan yunkuri ne na neman ƙara jeho mana wata farfaganda ta ƙin junanmu. Ko ana so ko ba a so, Hausawa da Fulani sun zama abu ɗaya sakamakon makotaka da auratayya da kuma addini. Idan kuma akwai wani saɓani, ai tsakanin harshe da haƙori ma ana saɓawa.
Da kun ji wannan shine rahoton da ita Freedom ta fitar. Wanda za ku fahimci tunda ko ga wasu gidajen jaridu a nan arewa sun fara wa'annan maganganun, ku fahimci muna cikin haɗari da danja akan wannan abu. Amma yanzu kafin Freedom da Allah su wannan magana yanzu su fitar da wannan sakamakon, ba kusan shekara ɗaya muka ɗauka muna wannan magana ba? Eh? Muna nuna muku cewa akwai haɗari. To mutane kuna ganin cewa ana cikin bala'i a arewa. Na rantsi muku da Allah, in aka bari wannan wutar ta ƙabilanci ta ruru, to billahi allazi duk abin da kuke ganin kun fuskanta a baya na bala'i da rashin zaman lafiya, wannan shine na ƙarshen da babu shi, sai dai kai kowa ya jira sai yadda ta Allah ta kasance. Wannan shine abin da ke faruwa. So bayan wannan sai wannan rahoton yanzu ga wannan.
Duk da minti ɗaya ne.
Mun ɗago hannu muna neman taimakon duk wanda yake da wani abun da zai iya tallafa mana da shi a
Bari yi haka. Yana yi?
Mun ɗago hannu muna neman taimakon duk wanda yake da wani abun da zai iya tallafa mana da shi a ƙofar Hausawa, mun ɗago hannu muna neman taimakon ku taimaka mana. Ba mu da burin karyawa ba, mun fahimci cewa a'a, wannan yaƙi yana yi ne da Hausawa gaba ɗaya. Tun da ko burin da na karya Hausawa ne, dan Allah ya da duk wani Bahaushe da yake ƙasar nan ko Afirka gaba ɗaya, muna da buƙatar wannan bidiyo ya isa hannunsa ya mana shi gyare. WhatsApp ne, TikTok ne, Facebook ne, duk wata hanya da kake gani ta yada shi kana da saka yada. Kuma duk wani abu da kake gani za ka iya taimaka mana da shi domin mu samu ƴancin Hausawa a faɗin Chad gaba ɗaya, ba ma nan jihar ba.
Daga masu shawara zuwa wanda suke da dukiya, ko wanda suke da ƙarfi a wajen gwamnati, ko wanda suke da ƙarfin mulki. Albarkacin Annabi Muhammad, a yi muna, a yi muna, a yi muna, a yi muna halal ko kawai ka ba mutum idan yana da abin da zai taimaka.
Musamman ma malaman Hausawa wanda suke buƙatar Hausawa.
To kun ga kaɗan daga ciki yanzu, inda kun ga kiraye-kirayen da yanzu aka fara da sunan mai, kuma yanzu wayannan matasa ne fa. Kun kusan duk abin da aka ce muku matasa sun rungume shi a cikin al'umma yana dawa. To wannan gaskiyar da muke faɗa wa mutane, suna zage-zage, suna ganin ko kaman wasa ne. In ku aka bari wutar wannan rigimar ta kullu, mu dai dama muna faɗa, dan yanzu da ake muke faɗa ake zagi, ita ce gaskiyar da take da amfani. In muka bari sai wutar ta yi mai ta kunu, sannan za mu yi magana. To lokacin ko za mu yi magana, za mu faɗa gaskiyar da ba ta da amfani ne, sai dai mu za baki lokacin mai shiru. Kuma yadda Allah madaukakin sarki ya ce, fasatazkuruna ma aqulu lakum, wallahi za ku tuna maganar da nake faɗa muku nan gaba. To ban so ne al'umman mu kada ta tuna ta lokacin da tunawa bai da amfani. In aka tuna maganganun da nake yi lokacin da tuna su bai da amfani, da lokacin an riga an yi latti, sai dai yadda hali kawai. Allah ya sa mutanen mu su tuna maganganun da nake faɗa lokacin da tunawa zai musu amfani. Wannan shine magana. To duk me ya kawo wannan maganar da muka yi ƙarƙashin wannan hadisi ne da muka kawo, muka ce mutanen mu ɗan ɗariƙu, wannan hadisin ya shahara a ƙasar Hausa ko yadda yanzu ka ji in an faɗa za a ce a nan gurin kana goyon ba ta'addanci. Su ma in an kawo wannan hadisin ka ce ba gaskiya ba ne, sai ce maka maƙiyin annabi ne kai. Kwanan nan na ga wani yana faɗa cewa wai hadisi ko bai tabbata ba, inda yana magana akan falalar annabi ne, to kai shiru. Musanta hadisin wannan yana nuna cewa kai maƙiyin annabi ne. Haka yake faɗa. Allah ya kiyaye. To a satin da ya abin nan mun karanta, na bi isnadin da duk abin da ya shafi wannan matsalar na tattauna ta a wani raddi da na yi ma wani akan matsalar tawassuli. Na kasa matsalar tawassuli gida uku. Akwai at-tawassul al-mashru, akwai at-tawassul al-mamnu. Tawassuli wanda ya halatta, akwai wani tawassulin da shari'a ta hana, akwai tawassulin da yake ya dace da sunnar Manzon Allah, akwai tawassulin da yake na bid'a ne, bai dace ba. Saboda haka malamai sun faɗi cewa tawassulin da ya dace da shari'a shine tawassuli na farko da sunayen Allah da sifofin Allah, ɗaya kenan. Sannan tawassuli na biyu, tawassuli da aiki mai kyau. Sannan tawassuli na uku shine tawassuli da addu'ar mutumin kirki. Shi yasa Qur'ani ya maka ishara akan wannan, inda a ce mutane suna fahimta, suna da hankali. Annabi Yaqub mun san ba ɗaya ba ne daga cikin annabawan Allah. Lokacin da ‘ya'yansa suka yi abin da suka yi, kissa ce da Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya gama ta a cikin suratu Yusuf. Da aka riga aka gama abin da za a yi, Allah Maɗaukakin sarki cewa ya falamma an ja albashiru, lokacin da mai bishara ya zo, alqahu alami Ala wajhihi fartadda basira. Sai ijefa wannan rigar da ya taho da ita, sai Annabi Yaqub sai ya dawo yana gani. Qala alam aqul lakum inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Sai ya ce ba na ce muku ni na sani dangane da lamarin Allah abin da ba ku sani ba? Qalu, sai suka ce ya abana astaghfir lana dhunubana, baba ka neman mana gafaran Allah, inna kunna khati. Dala babansu annabi ne ko ba annabi ba ne? Shin suna iya yin tawassuli da shi a matsayin sa na annabi ko ba sa iya? Su ce ya baba, muna roƙon Allah ya yafe mana laifuffukan da muka yi saboda darajar da kake da shi a gurin Allah. Amma ba su yi haka ba. Sai suka ce ya abana astaghfir lana, baba ka neman mana gafarar zunubanmu, inna kunna mi. Da ana neman tawassuli da matsayin wani a gurin Allah, babansu bai da matsayin a gurin Allah ne? Me yasa ba su nemi yafiyar zunubansu ba, Allah ya yafa zunuban a wajen Allah saboda matsayin babansu? Amma a nan gurin cewa ya abana astaghfir lana dhunubana, baba ka neman mana gafaran Allah ya yafe mana zunubanmu, inna kunna khati'in, mu masu manya manyan laifuffuka ne. Qala, sai ya ce musu saufa astaghfiru lakum rabbi. Kaga nan gurin da me suka yi tawassuli? Da addu'ar babansu, cewa baban ya roƙan musu Allah, Allah ya yafe musu wa Allah ya yafe musu kurakuransu. Qala sawfa astaghfiru lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim. Sai ce zan nema muku gafaran wa? Gafaran Allah. Wanda baka isa ka ce Annabi Yaqub, Allah da kansa ya faɗa ya ce wa innahu ladhu ilmin lima allamnahu, yana da ilimi daga gurin wanda muka sanar da shi. Amma kaga nan gurin baban ba su yi tawassuli ƴaƴan da baban ba, suka ce Allah dan baban mu Annabi Yaqub ka yafe mana wa zunuban mu. A'a, cewa suka yi su ƴaƴan baba ka neman mana gafaran Allah ya yafe mana zunuban mu. Kaga yanzu in tawassuli suka yi a nan wajen, amma da zatin baban ko da addu'ar baban? Kaga da addu'ar baban ko? To wannan shine dalilin malamai cewa ana yin tawassuli da abu uku. Tawassuli da sunayen Allah da sifofinsa masu tsarki, wanda Allah ya nassanta da kansa a Qur'ani ta walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah shi ya ce a roƙe shi da su. Tawassuli da aiki kuma, rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasulaka faktubna. Kaga nan mun yi imani bin mun manzanninka, Allah kai mana kaza. Wannan tawassuli ne da aiki mai kyau. To at-tawassul bi asma'illahi husna wa sifatihi al-ula, sannan at-tawassul da aiki mai kyau, sannan at-tawassul da addu'ar mutumin kirki, wannan duka mashru' ne. Amma tawassuli da cewa dan isarwa ne a wajen wa? A wajen Allah, wannan shine wanda malamai suke da maganganu akai. To daga nan ne zaka ga kowa ma ya shiga. Kafin fa sunna ta bayyana ba sai da ta dawo wasu masu daraja a nan ƙasar da ake gani har da kabarburan su tawassuli ake. Allah dan kabarin wani, Allah dan rawanin wani, wani ma dan kabarin baban shi, Allah dan kabarin babana kai mun kaza. Bai ma faɗa tabbas babansa wata tsiya ce a gurin Allah, amma dai yanzu yana cewa dan kabarin babansa Allah ya. To wannan nau'in hadisan sun ƙunshi nau'i na tawassuli wanda yake da jahi, matsayin wani a gurin Allah. To shine in kai magana sai wani ya ƙoƙarin nuna maka, a to yanzu wani bai da matsayi a gurin Allah. Eh, yana da shi, ba wanda ya ce maka bai da shi, amma shi Allah ana bauta mai da abin da ya ce a bauta mai ne. Shine na ba da misali ranan nan, na ce yanzu kai mai sunan mahaifinka? Kaga Isa. Ni sunan mahaifina Yusuf. Kai mai sunan mahaifinka? Sa'ad. Yanzu da sunan mahaifina da naka da naka, ta fuskar falala wani suna ne ya fi daraja, ba Muhammad ba? A to me zai sa kowa ba za a dinga kiran shi da Muhammad ba? Eh, amma tare da haka Allah ya ce ud'uhum li aba'i, kowa a kira shi da sunan wa? Huwa aqsatu inda Allah. Wannan abun shi yafi soyuwa, yafi dacewa a wajen wa? Shi yasa ana kiran Zaidu bin Muhammad a farko, amma Allah ya hana, ya ce a koma kiran shi da sunan wa?
Zaid bin Harisa, tare da mun san Harisu bai kaiwa ba, bai kai Annabi Muhammad ba, amma a wajen Allah bai yadda a kira shi da sunan Muhammad din ba, da sunan Zaidun yake so a kira shi, da sunan baban shi Haris din yake so a kira shi. To a nan gurin koda wani yana da daraja a gurin Allah, shi Allah bai ce a roƙe shi dan darajar wanan ba, ga abin da yake so a roƙe shi saboda shi din. To me ya fi zama alheri? Sai a koma ka'idan fastaqim kama umirta, kai ma annaba tsaya kaman yadda muka yi maka wa umarni. To shi matsalar dan bid'a wannan duk ba zai ishe shi ba, sai ya tsaya ya ta kage kage. To shine hadisin da muka karanto ta wa haka Abu Muhammad al-Makki wa Abu Laysa as-Samarqandi wa ghayruhuma da wasunsu, ko anna Adam inda ma'asiyatihi, wai annabi Adam lokacin da ya saba ma Allah, qala ya ce Allahumma bi haqqi Muhammad, Allah saboda haƙƙin annabi Muhammad, ma'ana saboda daraja, ighfir li khati'ati, Allah ka gafarta min kuskuren da na yi. Wayarwa arwaitu wa taqabbal taubati, Allah ka karɓi tubata. Faqala Allah ta'ala, faqala lahu Allah, sai Allah ya ce masa min aina arabta Muhammad, ta ina ka san Muhammad? Qala sai ya ce ra'aitu fi kulli mawdi'in min aljannati maktuban, na gani kowane guri a aljanna an rubuta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ka gani? To ku duba wannan hadisin, akhrajahu al-Hakim fil Mustadrak a mujalladi na biyu binahawihi. Al-Imam az-Zahabi cikin at-Talkhis ya faɗi cewa wannan hadisin maudu'i ne. Ma'ana in an ce hadisi maudu'i fa, hadisin da yake gabaki ɗaya ƙirƙirarre ne, ƙarya aka yi wa annabi fa. Wanda al-Allamatul Albani a cikin silsila ad-da'ifa ya faɗa, ya ce shi ma maudu'i ne. Kafin Albani ya faɗa, al'allama al'imamu Zahabi ya faɗi cewa wannan hadisin maudu'i ne, hadisin ƙarya ne. Amma ka duba yadda ake ambatansa a gurin maulidi, ka ce ba daidai ba ne su ce maka maƙiyin annabi, ba ka ake ba. To kaga sai ya ce wa yurwa Muhammad Abdi, an ruwaito Muhammad Abdi wa rasuli, bawana ne kuma manzona ne. Fa alimtu annahu akramu khalqika alayka, sai na san cewa shine mafificin halitta gare ka. Fataballahu alaihi wa ghafara lahu, sai Allah ya karɓi tubarsa. Wa hada inda qa'ilihi ta'awilu qawlihi, wannan wajen wanda yake faɗar cewa wannan shine fassarar faɗin Allah ta'ala, fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alaihi. To wa fi riwayatin ukhra faqala Adam lamma khalaqtani, yayin da ka halice ni. Sannan in ka ɗauki wannan hadisin, kun ga hadisin farko abin da yake cewa anna Adam inda ma'asiyatihi qala Allahumma bi haqqi Muhammadin ighfir li, ko hadisin ya nuna wa aka fara halitta, annabi Adam ko. Sannan wannan hadisin ya ce fa qala Adamu lamma khalaqtani, yayin da kai Allah ka halicce ni, rafa'atu ra'si ila arshika, sai na daga kaina saman arshin ka, fa idha fihi maktubun la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Fa alimtu, sai na san cewa annahu laysa ahadun a'zama qadaran indaka, babu wani wanda yafi girman daraja a gurinka, mimman ja'alta ismahu ma asmika, wanda ka sanya sunan shi tare da sunanka. Fa auha Allahu ilaihi, Allah sai wahayi zuwa ga Annabi Adamu ya ce wa izzati wa jalali, na rantsi da buwayata da ɗaukaka ta, innahu la akhirun nabiyyin min dhurriyyatika, shine ƙarshen annabawa a zuriyarka, walaulahu, ba dan shi ba ma khalaqtuka, ko halittaka ban yi ba. A lokacin yana nuna cewa an halicci Annabi Muhammad, eh kaga bai nuna cewa ba halicce shi ba. To amma a cikin aƙidansu da Annabi Adamu da Annabi Muhammad kuma waye farkon halitta? Annabi Muhammadu. Saboda haka in an ɗauki wannan hadisin, to magana cewa fa annabi a gurinsu shine farkon halitta kaga ta rushe. Eh, tunda akwai hadisin da suka kago shi ma na ƙarya cewa wai annabi ya ce awwalu ma khalaqa Allah, farkon abin da Allah ya fara halitta hasken annabinka ya Jabir. Farko abin da Allah ya fara halitta shine hasken annabinka. Wanda mu mun san cewa in dai mutum ne wanda yana cikin hatta hadisu shafa'a, in an je wajen Annabi Adamu cikin abin da za a faɗa dan ya je ma Allah magana, za a ce masa anta Abul bashar, kai ne baban kowa da wa Shine bashar ɗin. Duk shine Adam ɗin, shi yasa duk wanda ba shi ba sai a ce masa wa ɗan Adamu. Ba haka tsarin yake ba? To sannan kuma a cikin wannan hadisin can da ya ce wa inda qa'idihi ta'awil qawlihi ta'ala fatalaqa adama min rabbih kalimatin, ba shi ba ne. Allah ya faɗi kalmomin da ya sanar da Annabi Adamu shine qala rabbana balamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Shi yasa cikin matsalolin gyaruwar ƙasar nan, da kowa zai yadda yana da kuskure a dawo a gyara, da ƙasar ta gyaru. Amma laifin yanzu fa aqbala ba'duhum ala ba'd yatalawamuna, wayannan sun fuskanci wayannan, kullun zargin juna ake. Suwana su ce laifin suwana ne, suwana ma su cewa laifin suwana ne, a haka ake tafiya. Shi yasa ƙasar sai dai ran da Allah ya dube ta da idan rahama ya sauya abin da ya sauya, amma ba wai dan shirin ƴan ƙasar ba da halin ƴan ƙasar sun shirya cewa a yi me, a yi gyaran. Allah maɗaukakin sarki ya mana tawfiki. Wa qala yake ta wa kana Adamu yukanna bi Abi Muhammad, ya kasance Adam ana masa alkunya da Abi Muhammad. An gane? Wakila Abil Bashar, wannan shine abin da ya tabbata a nasi. Wa ruya an Suraij bin Yunus, an ruwaito daga Suraij bin Yunus annahu qala, ya ce inna lillahi mala'ikatan sayyahina, Allah yana da mala'iku masu yawo a bayan ƙasa, ibadatuha ibadata ala kulli darin, akan kowane gida, fiha Ahmadu aw Muhammadun ikraman minhu li Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. Aikin mala'ikun shine su bincika wani gida ne ake da Ahmad da Muhammad saboda karramawa daga gare su, saboda sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da ake sawa. Ce ko ba faɗa maka ba, dama ai bincike ya nuna shine sunan da yafi kowane suna yawa a duniya ko? An gane? Da haka abin da Alfazazi dama ya faɗa kenan cewa tayamman bihi wani tabarruku bismi, ka nemi albarka da abin da ya fito daga jikin manzon Allah. A nan gurin ba akwai rigima tsakanin mu da su ba? Ai mu mun ce ta fuskar zati duk mutanen duniya ko Abubakar Siddiqu a matsayin shine na biyun annabi da nassin Qur'ani saniyas ne, to bai yin alwala a zo ana kokuwa akan ruwan mai alwalar sabe. Shi yasa bayan annabi ya bar duniya ba taɓa Siddiqu haka ba, ba zai ka koma jina ba, zai tofa a yi mai a tare. Ba a yi ma Umar haka ba, ba a yi ma Usman haka ba, ba a yi ma Sayyidi Ali ba, duk da ƙanin annabi ne bayan annabi ya bar duniya. Amma da Allah wannan mukamin na annabi yan bid'a suna raba wa kansu ko ba sa raba? Eh, abin da Alfazazi ya ce kenan taramman bihi, sannan ya ce wani tabarruku bismi, idan ka haifi ɗa ka nemi albarkar sa sunan Annabi Muhammad dangane da wannan wa, dangane da wannan ɗan. To da haka sai yake cewa warawa Ibnu Naqi Ibn Qani Alqadi an Abi Hamra'i kale yake cewa manzon Allah ya ce lamma usri bi ila sama'i, yayin da aka yi Isra'i da ni zuwa sama, idza alal arshi maktubun la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ha gani? Sai gashi a saman al'arshi ayyatuhu, bayan an rubuta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sannan na karfafe shi bi Ali da Ali. To su kuma kaga nan in shi an ka baje hadisin ka ce bai inganta ba, su ba su ce kin Sayyidina Ali ne. Haka ake. An gane? To bai inganta ba. Sai ka dai zaka ga akwai hadisi da aka kirkiro da yawa akan falalan Muawiya, amma Ahlus sunna ba sa zuwa su kafa hujja da su ko da hadisan na goyon bayan su, saboda Ahlus sunna ba sa kafa hujja da dalili ko dalilin yana goya ma hujjar su baya, sai in dalilin ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda wannan hadisin akhrajahu at-Tabarani fil Kabir, al-Imam at-Tabarani ya kawo shi a ciki, hadisi ne shi ma maudu'i na ƙarya wanda bai inganta ba. Wa fi tafsiri an Ibn Abbas fi qawlihi wa kana tahtahu kanzul lahuma, a ƙarƙashi akwai taskasu ta arziki, wanda mun san tafiyar Annabi Musa da ainihin wato ɗalibinsa Yusha bin Nun, da kuma cin karo da suka yi da Khidir, wanda asali Annabi Musa karatu yake yi, Wani ya ji karatu ya yi karatu. A to ma algata malam, ƙarshen karatu wanda za a ce maka yana magana da Allah. Ai magana ta ƙare ai. Kalimullahi, ai Allah ya ce wa kallama Allah Musa ta kalima. Shi kuma da ya ji karatu ya yi karatu, bayani ya yi bayani, sai ce masa a'a, wai yanzu a duniya akwai wanda ya kai ka karatu kuwa? Maimakon Annabi Musa ya ce Allahu a'lam, sai ya ce a'a, shi bai san wani wanda ya kai shi karatu ba. Wannan kalmar fa kadai ita ta jawo Annabi Musa aka ce a'a, to ai tunda haka ne yanzu akwai wani bawan mu Khidiru, yanzu to dole ka tashi ma yanzu sai ka tafi neman karatu. To su kuma annabawa su ne mafiya tawadu'u da ƙanƙan da kai zuwa ga Allah. Misalin fa da za a baka yanzu, a ce maka malami ne ya kai profesa, sai a tura shi wajen ɗan firamare a ce je wajen shekara. Eh? Ya rai? Annabi Musa yana cikin ulul azmi minar rusuli. Amma shi Khidir saɓani ma malamai suke, shin annabi ne ko ba annabi ba ne? Eh, shi Khidir ɗin. Eh? Allah Maɗaukakin sarki ya kawo maganan ƙisar ya za a ya zo ya tafi. A tafiyar neman karatun ne Allah ya ce fa wajada abdan min ibadina atinahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma, mun sanar da shi ilimi. Yaji aka sa doka, aka yi abubuwa, aka zo aka fara tafiya. To da aka zo aka fara tafiya ne cikin condition ɗin da aka same shi, yasa neman karatu ne ke sawa zaka je ka ga mutumin da ya kamata ka rena shi, amma wallahi neman ilimi zai sa dole ka girmama shi kuma kai haƙuri da abin da zai ma. Saboda ka tafi neman wa? Saboda ka tafi neman ilimi. Kuma dama da ilimi a banza ake samun shi, ai da bai yi kima ba. Ko ba gaskiya ba? To dole sai ka yi. To shi yasa nake faɗa na ce ba zai yiwu ba. Ɗaliban yanzu, wanda ɗalibin ma wani inda zai zo ku karatu zai samu ma an share. Yanzu ɗaliban yanzu wa za ka nemi gona ka ba shi fatanya ka ce ya je wani yana ma noma ku wange lafiya da shi? Shi ga Malam Alinan ya sani, akwai malamin da muka karatu da shi a Zamfara, har yanzu yana da rai. Idan damuna ta kama irin wannan, karatun daga safe sai karatun dare ake. Karatun duk da ake da rana ya tsaya. Mu je mu nome gonarsa. Sannan ya karɓi gonar wasu mutane shi da su su ciniki. Ba mu san ko nawa ya karɓa ba, mu aikin mu kai mu je mu noma gonar. Sai kai ka zo in ma karatu baka san wahalar da na sha ba gurin karatu. Kuma wai ka zo kuma da responsibility na rayuwa umma, kuma wai ina jin tsoron in faɗa ma magana. Ƙarya kake wallahi. Yasa kawai ka kiyaye. Yawwa. Ko malaman suna nan ai. Kuma ba wani malami da muka yi karatu da shi ba mu rabu lafiya da shi ba. Kuma galibin su suna nan da rai. Eh? To wani ma gurin ma fa da za a yi karatu ba fa sharewa zai ba fa. Ba kuma wanki zai ma ba. Eh, ba abinci zai kawo ma ba, ba aiki za ka sa shi ba. Amma yana ganin wai ya zauna ma ya saurare ka wai alfarma ma. To magana ce da take doguwa. Aka zo aka sa sharaɗi aka fara tafiya. Annan Musa ya karya sharaɗi na farko, ya kawo uzuri aka karɓa. Ya karya sharaɗi na biyu, ya kawo uzuri aka karɓa. Da ya karya na uku, sai aka ce to nan yanzu kan hada firaqu baini wa baini, za a rabu. Amma sa'unabbika bi tawili malin tasdi alai, zan baka labarin abin da ka kasa yin haƙuri. Shi yasa kaga da annabi ya koro labarin a cikin Bukhari, da ya gama daga ƙarshe sai ya ce Allah ka ji kan ɗan uwana Annabi Musa. Ya ce wannan tafiyar da Annabi Musa kan yayi haƙuri da an sha karatu. Dan za a ga abubuwa da yawa a ciki. To shine da za su rabu ya faɗa mai dalili na farko. Ya ce masa jirgin da ka gana karya ka kasa haƙuri ga dalili. Yaro da ka gana kashe ga dalili. Katanga kuma da ka gana tsayar, tunda Allah ya faɗi cewa lokacin da suka zo suka shiga fantalaka hatta idza atiya ahla qaryatin istata'a ma, kaga da suka shiga gari. A ka'ida an baƙo ya zo yana daga cikin abin da musulunci ya koya mana shine ikramud daifi.
Da haka sai musulunci ya alakanta shi da imani da Allah da ranar lahira. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim. In dai ka yi imani da Allah da ranar lahira, in baƙo ya zo gurinka, to ka yi me? Ka girmama shi. Wannan dalilin yasa Annabi Ibrahim da mala'iku suka zo gurin shi saboda girmamawa. Kaga fa malabisa an ja'a bi ijlin hanis, bai zauna ba sai da ya je tabbatar da an yanka sa, an ɗebo nama, an zo an kawo musu saboda ikramin daifi. To su wayannan mutanen, Annabi Musa da ke da kaga sun shiga gari a matsayin baki, maimakon su girmama su, fa abau an yudayyifuhuma, sai suka ƙi. Filin aba daidai yake da illa iblisa aba, dan a nuna maka cewa sun yi ƙememe, sun shafa wa idan su toka, sun ci Allah ya kashe su. Ga baƙi sun shigo, su ba su ma abincin da za su ci da daddare da inda za su kwana, sun ce a tafau, wallahi ba za su yi ba. Dama mawaƙi Sani Sabulu yana faɗa cewa wai a bar fushi da baƙo. Ya ce baƙo ɗan tafiya ne, Allah bai yo shi dan ya zauna a gari ba. Ya ce in ka riƙe shi gobe ya tashi, idan ka fushi da shi gobe ya tashi sai wata rana. To kaga da suka ƙi hanyar dayyifuhuma, su karɓi bakuncin su, su ba su liyafa da inda za su kwana da abinci. Ana nan fa wajada fiha jidara, sai ga wata katanga yuridu an yanqadda, katangar ta yunƙura za ta faɗo. Fa aqama. Da Annabi Musa da Khidir sai suka aikin tsayar da ita. To lokacin sai Khidir ya ce qala, Annabi Musa ya ce qala laushi talattaqasta alaiha ajra. Ai da kaga dama wannan katangan, billahi allazi mutanen nan yadda ba su da kirki, mu shigo garin nan muna baki, a ce gurin kwana da abinci a yi su ce wallahi ba za su bayar ba saboda ba su da kirki. Wannan aikin bai kamata a yi ba, wallahi sai an biya ya kamata a yi. Sai ya ce to dama na sa sharaɗi, kakkai tambaya da abin da kaga an yi. Sai ya ce to qala hadha firaqu baini wa baini, amma sa unabbi'uka bi ta'wili ma lam tasi alaihi me zan baka labarin abin da ka kasa haƙuri. Ya faɗa masa na ɗaya yaro, na biyu jirgi, shine na farko, na biyu yaro, na ukun ne ya ce masa wa ammal jidaru, amma wannan katangar da kaga na tsayar da ita, fakana ligulamaini yatimaini fil Madina, ta wasu ƙananan yara ne marayu guda biyu, wa kana tahtahu kanzul lahuma, a ƙarƙashin katangar akwai taskar su ta arziki, wa kana abuhuma, babarsu mutumin kirki ne. Yanayi ya lalace, environment ya lalace, lalace wadda wanda zai ɗauki amanar dukiyar ‘ya'yan ya bashi ya riƙe yaran su girma babu. Kamar yadda kaga Allah ya ce mana a riƙe dukiyar maraya har sai ya girma, a bashi me, a bashi dukiyarsa. To an rasa wannan. Kamar yadda abin da ke faruwa yanzu, idan kana da ƴan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, ran da duk baka kaga suna rige-rige za su ɗauki ‘ya'yanka, na rantse da Allah kuɗi ka bari. Haka ne ko ba ka bari? Amma wallahi tunda mu ga matan nan suna zuwa gurinmu da rigingimu da matsaloli, mun san wannan. Sannan wasu an ɗauki amanar dukiyar an ba su ta ‘ya'yan ‘yan uwansu su cinye dukiyar. Abin da ke faruwa kenan, environment ya riga ya lalace. Eh, to haka uban nan yayi, ya ce Allah na tsara addinin ka sanda nake da dama, Allah ka tsara mutunci na a sanda bani da dama. Ya ɗauko dukiyan nan ya buɗe ƙarƙashin katanga izo ya ajiye ta. Shine wa kana abuhu ma saliha, ko baban su me mutumin kirki ne. Shi yasa an kai nagarta sai ta bi ka tabuwa yayanka. Fa arada rabbuka an yabluga ashiddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Shi kuma Allah ya nufin su yaran sun girma zai tsara dukiyar har sai sun kai lokacin da za su amfana da wannan dukiyar. To kaga shine sai nan yake cewa qala Nuhu, qala lawhin min zahabin, allore na zinari, fihi maktubun, a ciki an rubuta ajaban liman aikana bil qadari. Abun mamaki ya tabbata ga mutumin da ya tabbatar akwai kaddara. Kaifa yansabu, ta yaya zai kafu ya ta shan wahala? Kawai kai riko da sababi, abinda Allah ya yi naka ne.
Kar ka damu. Ka dai zauna ba kai riko da sababi, wannan ba sunansa tawakkuli ba, sunansa tawakkul. Ko kuwa? Yawwa. Duk abin da aka yi saboda kai zai zo kanka, abin da ba saboda kai aka yi ba zai zo ba. Ka daina damun kanka. Eh? Muna kuɗa ma haɗarurrukan da wallahi da ba Allah ba ne ke kashe ɗan adam kuma yana samun mutuwa lokaci. Da yanzu kan kujerar nan ba ma kanta muna karatu. Da yanzu an tafi. Amma wannan ka'idar nan, wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban, littafi ne rubutacce. In Allah ya kawai lokaci yayi zaka batta, ko ba sababi sai ka batta. Haka kawai, musamman ma yanzu da ake samun mautul fuja'a. Kuna zaune da mutum kuna magana ka ja ɗauke wuta yayi gaba. Kaga ajaban liman aikana bin nari, abun mamaki ya tabbata ga wanda ya tabbatar akwai wuta, kaifa yadhaku, ya zai yi dariya inda ba gurin dariya ba, tunda akwai guraren da ba gurin dariya ba ko. Sannan ajaban liman ra'a dunya wa taqallubuha bi ahliha, abun mamaki ya tabbata ga wanda ya ga duniya da yadda take jujjuyawa da mutanenta, kaifa yatma'innu ilaiha, ta yaya zai natsu da ita. Ana Allahu la ilaha illa ana Muhammadun abdi wa rasuli. Haka aka faɗa, aka ce abin da ke ciki ainihin wato kenan. Wannan kuma ka san yana cikin ainihin wato labaran da su kansu suna buƙatar a tabbatar da su. Allah Maɗaukakin sarki ya mana tawfiki. Bari mu tsaya a nan sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa. Lallai muna kira zuwa ga mutanen mu su ji tsoron Allah, a rage yaɗa labari na jita-jita na ƙarya. Wallahi tallahi labarai na ƙarya banda ci gaba da tarwatsa ƙasar nan da yankin nan ba abin da za su ci gaba da yi. Wannan ita ce gudunmawa. Saboda haka duk sanda wani labari ya ɓulla wanda yake da alaƙa da firgita mutane da sa su cikin tashin hankali, ko yana da alaƙa da mutuncin wani, wallahi wani yadda ka gan shi ka tsallake shi ko ƙala kaka ce akan shi, shine zaman ka, shine zaman ka lafiya. Allah madaukakin sarki ya sa mu zauna lafiya. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi.